Sannan ma ismu man mana ajral ajir, zunufin wanda ya hana ladan wanda ya mara aiki, ya hana shi lada. Wasu ma wallahi zaka ga masu kuɗi ne, sun fi ƙarfin abu, amma sai ka gyara musu mota ai ta zagaye zagaye. Wani ma ya daina ɗaukar wayar talaka, ya ma gini, ya kimar, ya ma sa ma tiles, ya ma rafta, ya ma plaster, ya ma kaza. Mai kuɗi ne, amma yana baƙin cikin ya ɗauki kuɗi ya biyar da talakan da kana ba shi kuɗin ma wajen masara zai je, amma ka ga yana baƙin cikin ya baya. Suna tara ma kuɗi a shago miliyoyi, amma kana baƙin cikin ka ba su wani abu. To me laifin wannan ka hana su haƙƙinsu? An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yace, salasatun, mutane uku, ana khasmuhum yawmal qiyama, ni ne abokin rigimar su ranar tashin alqiyama. Allah ya ce ku shi waɗannan mutanen uku da ni za mu yi faɗa, za mu yi rigima ranar tashin alkiyama. Rajulun, mutum na farko, a'a ƙwabi sun magadara, wanda aka bashi domin ni kuma ya ha'inci, ya yaudara. Aka bashi domin ni, ya ɗau alkawari, na ɗau alkawarin Allah, har ga Allah zan kawo ma. Aka ce a wane tunda ya yi alkawari ga Allah ku bashi. Ya yi rantsuwa, wallahi tallahi kakka ji komai zan kawo. Ka ce a ya ce wallahi tallahi fa, ai ko girman Allah ya sa aka baka. Shine rajulun a aqabi thumma gadara, wanda kawai Allah aka kalla, ya sa Allah a lamarin, aka yarda da abin da ya faɗa saboda Allah da ya sa aka yi mishi, ya yi ha'inci. Shine rajulun a aqabi thumma gadara. Wa rajulun ba'a hurran, da mutumin da ya sayar da ɗa, fa akala samana, ya ci kuɗin shi. Kawai ka sace ɗan mutane a gari, ka je ka ba masu yan kidnapping, suka baka kuɗi, suka ci gaba da waya, su kuma su amshi kuɗin su. Ko ɗan kidnapping da ya ɗauke yaro ya tafi, ko ya ɗauke mutum ya tafi yana neman kuɗi, shine ba a hurran fa akala samana. Wa rajulun, da mutumin da ista'ajara ajiran, ya ɗauki ɗan aiki mai kwadago, fastaufa minhu, ya gama mishi aiki tsab tsab, walam yu'ti ajrahu, kuma bai bashi ladansa ba. Wannan shine mahallin jaza. Ashe duk wanda ya ɗauki mai aiki ya man noma, ko ya tsare ma shago, ko ya ma aikin kamfani, ko ya ma aikin gini, ko ya ma aikin kafinta, ko wayarin, ko plumber, ko mai gyaran babur, ko mai gyaran keke, ko mota, ko duk wani, ko dako, ko mai wanki, duk wanda ya ma wani aiki ya gama ma ka hana shi kuɗinsa, to kai ne ka shirya za ku yi rigima da Allah ranar tashin alkiyama. Wanda ya gama ma aiki, Allah ya ce ana khasmuhum yawmal qiyama. Babu, ai babu wani dalili, babu wani dalili da talaka ka Allah ya hore ma, ya ma arziki, ka ɗauki mutum aiki a ƙarƙashinka, wai ka hana shi haƙƙinsa. Shi yasa da yawa daga cikin mutanen yanzu ai masu kuɗi ne, ba masu arziki ba ne ba. Da aka yi masu arziki, malam, yaran da suke shagonsa ya ciyar da su, ya aura mishi 'ya'yansu, ya sai musu gida, ya musu lefan, ya ba su sadaki, ‘yarsa ta haihu ya ba da ragon suna, ya ba da kayan suna. Haka masu kuɗin da suke wa yaransu. Amma yanzu mun haɗu kawai wa'yansu masu kuɗi masu ƙyashi da baƙin ciki, wa'yanda suka ma aiki ba zai iya biyan su ba. Amma na da su suke ɗaukar nauyin duk yaransu. Na da in ya zo mutuwa ma yaransa kuɗi yake ɗauka mai bashi ya ba, ya ce ba na son yara na su gaje ka a matsayin yaro, da kai muka nemi kuɗin nan, gashi kai je ka ware su ma 'ya'yana in sun zo sun hau dukiyar su nemi yaransu, da kai muka nemi kuɗi. Kuma masu kuɗin da 'Ya'yansu ba su isa su gaya wa ma'aikatansu wani magana ba ko mai gadi magana. Amma mu yanzu kana kallo dan kana aiki a ƙarshen babansa, zance ma in za a je kai kake tafiya ka raka baban ya auro uwar a gabanka a haihu, ka yi aiki, kuma yaron ya girma ya zo ya wulaƙanta ka dan kawai kana yaron babansa. Saboda haka ya gani ka koya ma, baka ɗauki yaranka da mutunci ba. Yanzu in ka duba rigimar da take cikin iyayen gida da yara kaɗai ya isa. Kuma in ka duba za ka ga cewa in ka ga ana rigima, to kai mai gidan ne bai da gaskiya, musamman bai ba da haƙƙinsa. Kaɗan ne za ka samu, ya kamata ka ba da haƙƙinsa, kar ka yi ƙyashi. Kuma in ka ga Allah ya buɗa wani ya yi haske, kamar murna ya tafi. Amma mu gaba wai ake. Muna kallo inyamuri zai ɗauko inyamuri ɗan uwansa, ya yi shekara 8 yana ma aiki, ya je buɗe ma shago ya cika mar, ya ce shine ladanka, ya tafi. Mu ko so ake riga ma in ka canza, ba haushi haushi yake ji, ya yana ƙarƙashi na ya canza riga, ko ya yi gida ya je nuna ma gashi na yi gida, kai ɓarawo ne. Saboda shi yake raba arziki. Kai wai dan mutum yana da kuɗi, me ya Allah ya bashi kuɗin? Just fa kaddara ce, by chance, ba wanda ya fi. Kan ma ka ɗauki wani mai kuɗi wata tsiya, ba wanda ya fi, kawai kaddara ce Allah ya bashi kuɗi. Wani ma dolo ne, ba gane lissafi yake ba, amma ya yi kuɗi. Wallahi wanda za ka ga shashasha ne, bai iya gane abubuwa ba, amma shi Allah ya ba. To menene kuma abun burga ka rinka danna na ƙasa, wai ko ba ka so wani ya taso? Dole a garin ku sai wasu sun taso, sai sun fika duk tsiyarka. Haka ake, wa tilkal ayyamu ce nudawiluha bainan nas. Ka gama burgarka da mota, sai taka ta lalace a su wata. Haka Allah yake lamarinsa. Daka ka buɗe yaranka da masu aikin gona da masu aikin gida da masu aikin shago da masu menene, ka ba su haƙƙinsu. Kuma la tajuzul ujratu alaihi, abin da bai halatta a yi hayarsa. Ƙala ta'ala, Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal biga'i, kada ku takura bayinku akan su yi karuwanci, in arada tahassunan, suna son su kare kansu, litaftagu ardal hayatid duniya, domin ku nemi abin duniya. Wasu yanzu haka suke, uwa tana kallon yarta karuwanci take ta samo kuɗi, amma ba ta so ma a faɗa. Baba yana kallo, su za ta je ta samo kuɗin ta zo, ita take cefanen gidan, ta zo ta haɗa kajinta a gida, ta yi girkin ta lafiyayye ta ci. Wai uwar ba ta tambaye ta wai wake baki kuɗin nan? Kuma ka zo ka ce wance fa ku ganta a tamfofin da take sawa, ku duba wayar hannunta ta kai 200,000, ku duba kaza, wata ina take. Kawai bakin ciki ake mu ake wa yarki. Dan Allah, ya za a yi mai hankali, uba da uwa masu hankali, ba su suka ba da kuɗi ba, ba sana'a yarinyar suke ba, su ganta da wayar 200,000, 250,000, dubu, wai ba su tambaya wai daga ina aka samu. Su ga duk ankon da ake a duniya sai ta yi, duk jakar da ta fito sai ta saya, duk takalmin da ya fito sai ta fita, kayanta dam. Amma ubanta da kyar yake kawo kuɗin cefane, wani lokaci a girki, wani lokaci ka a yi. Ba ruwanta da abincin gida, a kawo mata indomi, a kawo mata taliya, a kawo mata gesha, a kawo mata saidin kifi, a kawo mata ɗanyen kaza ta dafa ta ci, har ta san ma shi uban ya zo yana lashe kwano. Yarsa ta ba da kaza, ko bai tambayi inda aka siyo kaza ba. Wannan ƙyale yara su yi karuwanci. Kamar ta ari monitoring. Da sa ce wala tukrihu fatayatukum alal bigai, kada ku rinka takura mata, ‘'yan matanku, yaranku suna karuwanci. Tabtagu ardal hayatid duniya, dan kawai ku samu abin duniya, dan ta kawo muku kuɗi.
Dubu nawa budurwa zaka ga ta rushe gidan babanta ta yi gini, amma ba wanda zai tambaye ta dan me. Wa man yukrihuhunna, duk wanda ya takura su, fa inna Allaha min ba'di ikrahihin da ghafurur rahim. Lalle a baya ya takura musu, yanzu ya fahimta ya daina yin su, ya daina takura musu, ka tsawatar da yarka ka hana ta, to fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama, zai gafarta ma. An Jabir, an karbo daga Jabir dan Abdullah, yace anna jariyatan li Abdullahi bin Ubay ibn Salul, wata jariya, wata baiwa ta Abdullahi bin Ubay bin Salul ra'isul munafiqin, yuqalu laha Musaika, wanda ake kiranta Musaika, wa ukhra yuqalu laha Umaima, ɗaya kuma Umaima. Fakana yukrihuma ala zina, yukrihuhuma ala zina, yana takura musu su je su yi zina su kawo mushi kuɗi. Fashakata zalika ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kai ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu, sai Allah ya sauka, wala tukrihu fatayatikum alal biga'i ila qaulihi ghafurur rahim. Ya saukar da cewa kada ku rinka takura ƴaƴanku akan karuwanci da zina. Wa an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Mas'ud al-Ansari, Allah shi yarda da shi, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an samanil kalbi. Manzo Allah ya hana a ci kuɗin kare, ka saidawa masu cin kare karanka, to haramun ne. Wa maharil bagiyi, da sadakin karuwa, wa hulwanil kahi, da alawar boka. Kaga wannan da haramun ne a musulunci. Kuɗin zina haramun ne a ci, kuɗin da aka ba boka haramun ne a ci. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abdullahi dan Umar yace na annabi sallallahu alaihi wasallam an asbil fahli. Manzo Allah ya hana mutum ya rinka bada namijin dabbarsa jinga. Wato kana da sa mai shanu, ya zo ya bada kuɗi ka kai san ka ya tara da su don su haihu. Kana da ɗan akuya, kana da rago, kana da raƙumi, shine asibul fahli. To duk wannan yake nuna mana kenan duk abin da waɗannan da wasu, duk abin da yake na haramun, to haramun ne ma a bada hayarsa. Duk wanda zai aikata haramun, abin da zai aikata haramun ne, to haramun ne kuɗin da za a samu daga wannan. Duk wani abu na haramun, to haramun ne a ci kuɗinsa. Shi yasa in shari'a ta haramta abu, to ta haramta kuɗinsa. Ujratu qira'atul Qur'an. To malam sai ya ce, to me ladan karatun Alqur'ani? Mutum ya karantar da Alqur'ani a bashi kuɗi, menene malamin Qur'ani? Yace an Abdurrahman bin Shibl al-Ansari, an karɓo daga Abdurrahman ibn Shibl al-Ansari qala, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul Qur'ana, ku karanta Alqur'ani. Ba yanda za a matsayin mutum a musulmi a ce baya karanta Alqur'ani. Iqra'ul Qur'ana, ku karanta Alqur'ani. Kullun ya kamata a ce kana da wurdi nawa kake karanta Alqur'ani. Ce a 24 hours baka da minti 30 ta karatun Alqur'ani, ai wannan babbar asara ce. Iqra'ul Qur'ana, ku karanta Alqur'ani. Wala ta'kulu bihi, kada ku ci da shi. Wala tastakthiru bihi, kada ku nemi duniya kuna tara kuɗi mai yawa da shi. Wala tajfu anhu, kada ku mishi jafa'i. Wala taghalu fihi, kada ku wuce gona da iri a cikinsa. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waɗannan abubuwa. Kai ku ci Alkur'ani, ku ci abinci da Alkur'ani. Wala ta'kulu bi, mutum ya zamanto a gidan mutuwa ya zo ya rangada karatun Qur'ani a bashi kuɗi. A yi mutuwa su zo su yi sauka a raba musu kuɗi, sun sauke Qur'ani. A yi sabon gida su zo su karanta Alkur'ani a ba su kuɗi. A zo kaza. Wala ta'kulu bihi, kada ku ci abin nan. Wala tastakthiru bihi, kada kuma ku yawaita neman kuɗi da shi.
Ya zama kawai wai kawai hafizi ne, shi yasa duk wani mai kuɗi ya je ce ai na haddace Alkur'ani, ya je ya rangada ƙira'a a falansa, a bashi kuɗi ya ma addu'a ya tashi. Wannan duk ci da Alkur'ani ne. Wa ce ka rinka dan ka haddace Alkur'ani, wa ce ka rinka yawon falukan mutane da gidajen masu kuɗi? Wa ya ce? Ai su nemo ka kai mai karatun Alkur'ani, su zo har wajenka, kana da izza. Amma kowanne ya je sato kuɗin gwamnati sai ka je ka bi shi gida. Duk barayi ne. Wanda kamata ya kuɗin su ma ku rinka tunanin ya halatta a ci ko bai halatta a ci ba. Tunda duk na sata ne mun sani mafi yawa daga ciki. Duk wannan kuɗaɗen da kika gani sun wuce gona da iri na sata ne. Kuma wala tajfu, kada ku mishi jafa'i, ka kauracewa baka karanta Alqur'ani. Wani yanzu a nan gun wani sai in ka ce mishi yaushe ya buɗe Alkur'ani haka ya karanta, ya kai sati ko a wayarsa. To manzo Allah ce kada ku ya Alkur'ani jafa'i. Wala taghlu fihi, kada ku wuce gona da iri, ku ta kakale kuna ta koyon sifatul huruf da makharij, amma ba aiki da shi, sai kakalan qira'a. Amma baka san tafsirinsa, baka tafakkur ɗinsa, baka komai, kawai dai ka fito kai dai ka ci kuɗi, shikenan. Wa an Jabir bin Abdullahi qala, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu naqra'ul Qur'an. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito muna karanta Alqur'ani, wa fina al-a'rabi, a cikin ku akwai 'yan ƙauye wanda yanzu suka fara ba su iya ba, wal a'jami, akwai ajamawa wanda ba Larabawa ba, harfan ba su iya faɗa daidai, Habasawa da 'yan Rum da 'yan Farisa, a yaren na Larabci ba su iya faɗa saboda yaren su bai babu wannan kalmomin. Manzala ya ji ana yi, wannan yana yi da kyau, wannan yana mamakawa, wannan yana tashin baki, wannan yana ta'a ta'a. Sai manzala ya ce iqra'u fa kullun hasan, sai dai ta karatun dukkan ku qira'a ku mai kyau ce, ai tayi kana ta koya, ko da zaka zo kana ɗinyarka da farko, wala rali na ana ji kai tai ana gyara ma, kana ta yi dai, kai ta yi, kai ta ɗinyar. Wa sayaji'u aqwamun, ya ce da sannu wasu mutane za su zo, yuqimunahu, za su tsayar da lafazinsa da ƙira'a sa da sa da hurufin safir, yadda za a shi da menene duk sun iya. Sun dage, kama yuqamul qidahu, kama yadda ake shirya mashi ko shirya kwari da baka, yadda ake tsayawa sai an yi saiti, sai an daidaita, haka suke ta ƙoƙari sun yi komai. Ya ta'ajjaluna ku, amma gaggawa suke su iya wannan su kware don su samu abun duniya, ba dan Allah ba yake karatun. Na ce ya fi kowa sauti, na ce ya fi kowa iya ƙira'a, dan a bashi kuɗi. Wala ya ta'ajjaluna, ba sa jirkin taladan shi sai a lahira, a duniya kawai suke so. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri, annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ji manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, ya kula yana cewa ta'allamul qur'ana, ku koyi alqur'ani, wasallallahu bihi aljanna, ku roƙi Allah aljanna da shi. Kullum kai karatun izu 2, izu 5, izu 6, ka roƙi Allah, Allah atawassalu ilaika bi qira'ati aljanna, kai ta tambaya aljanna. Qabla an yata'allamuhu qaumun, kafin wasu mutane su zo su koyi alqur'ani, yas'alunahu bihi ad-dunya, da alqur'ani suke neman duniya. Kawai su je su yi karatun qur'ani ya ba su kuɗi. Fa innal qur'ana yata'allamuhu thalathun thalathatun, manzo Allah ya ce shi alqur'ani mutum uku ne suke koyan sa. Rajulun yubahi bihi, da mutumin da yake alfahari da shi, yake takama, ba yi wa ruwansa da Allah, shi dai a ce bai faɗuwa a tilawa, shi dai a ce ya iya sautinsa in yana karatun alkur'ani kowa sai ya ji.
Shi kawai so ya ce ya fi kowa fitar da makharij da sifat, shi dai a ce ya fi kowa sanin ƙira'o'i da bambancinta. Kawai alfahari ne shi mahad, yana taƙama, yana jiji da.